Yayin da jam'iyyun siyasa suka yi nisa wajen yaƙin neman zaɓe na babban zaɓen shekarar 2023 a Najeriya, Ilyasu Kasimu a Jos ya duba mana manyan alƙawura ko manufofin manyan jam'iyyun siyasa huɗu a ƙasar, wato APC da jam'iyyar Labour Party da NNPP da kuma PDP. Ga rahoton nashi.
Progress! Sai gaba!
Ga 'yan siyasa, ga gungun matasa, ga kuma mawaƙa da makaɗa, ciki har da masu sana'ar shirya fina-finai da talabijin. Kai da isowarka ka san ka halarci gangamin yaƙin neman zaɓe. Gabanin zaɓukan shekarar 2023, birnin Jos da ke arewa ta tsakiyar Najeriya kwanakin baya ya karɓi bakuncin manyan 'yan siyasa da magoya bayansu daga faɗin Najeriya domin ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen 'yan takara biyu daga cikin manyan jam'iyyun Najeriya, jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar Labour.
In ka duba, akwai 'yan takarar neman shugabancin kasa sun yawa, amma in ka duba kamar su huɗu za mu ce wai sun tsaya da ƙarfi. In za a duba, ba wani sabon wakan da ake yi, rawan ne ana mana walawala ne. Ba za a iya ce wannan shine zai yi daidai abin da yake buƙata ba, domin suna faɗa ba su gaya mana ya za a yi ba. Duk alkawarin na haka ba za a iya cikawa ba. Muna cikin babban matsala.
Kamar yadda aka saba a irin waɗannan taruka, 'yan siyasan sun jaddada alƙawura daban-daban ga 'yan ƙasa. Misali, Mr. Peter Obi na jam'iyyar Labour ya yi alkawarin kare wa 'yan Najeriya rayukansu dai da dukiyoyinsu, inda Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP, wanda ya kaddamar da yaƙin neman zabensa a yankin kudu maso kudu, ya lashe takobin tsamo 'yan Najeriya ne daga cikin matsanancin talauci da suke fama da shi. Inda shi Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC ya yi alkawarin tabbatar da ci gaba da kwanciyar hankali a ƙasar mai mutane sama da miliyan 200.
So wannan abubuwa da su wayannan 'yan takarkaru, musamman na manyan jam'iyyu, suka wato a dinga faɗa tun daga farkon fara wato a kamfen ɗin zaɓe zuwa yau, ba wani sabon abu ba ne. Abu ne wanda dama a baya can wanda suka yi takara sun faɗa. Don haka kuma ina ganin don wayannan sun faɗa ba zai zama wato wani sabon abu ba.
Lallai Najeriya a yanzu haka tana fuskantar matsaloli kama daga komaɗar tattalin arziki zuwa na taɓarɓarewar tsaro da kuma na cin hanci da rashawa. Matsalolin da gwamnati mai ci a yanzu ta yi alkawarin magancewa.
Amma wakan suke yi, wai za a gyara sarau, za a kawo ilimi, hanyoyi zai yi kyau, za a ba da matasa aiki, mata ma za a taya su su samu alfarman gwamnati. Amma ba wanda yake gaya mana wai yaya za su iya yi wannan abubuwa. Domin yanzu haka bashi shuka da muka doka a Najeriya, in ba mu yi hankali ba, su yaranmu da suna zuwa ma baya can za su zo ne kawai suna biyan bashi.
To gashi dai an tunkari wasu zaɓuɓɓukan, kuma manyan jam'iyyu da 'yan takarkarinsu ɗauke da alƙawuransu sun bazama neman a zaɓe su idan Allah ya kai mu shekarar 2023. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.